نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 221 a karatun Al'adabul Mufrad na al'imam al-Bukhari, wanda muke gabatarwa a ranakun Litinin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama. Za mu karanta hadisai guda biyu, hadisi na 912 da kuma hadisi na 913 insha Allah, daga shafi na 295. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan yaduwar cuta, yaduwar cuta ta bayanin manzon Allah. Kamar ya kara volume mana. Al-Imam Bukhari ya kawo babi na 410, babu tiyarati min aljinni, babin bayani game da camfi ta sashin aljanu. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس المدني قال حدثني ابن أبي الزناد. إسماعيل بن أبي أويس ya ce Ibn Abi Zinad ya karanta da shi wannan hadisin. Sunan shi Abdurrahman bin Abdullahi bin Zakwan al-Madani. An Alqamata bin Abi Alqama, shi kuma ya karbo hadisin daga Alqama bin Abi Alqama. Alqama bin Abi Alqama, sunan babansa Bilal. Babu shakka mahaifinsa sananne ne. Al'imamu Malik ya ruwaito hadisi daga wajensa, shi Bilal mahaifin Alƙama, wa gairuhu min al'a'imma. Akwai malaman hadisi da yawa, manyan malamai waɗanda sun ruwaito hadisi daga shi mahaifin Alƙama ɗin nan, shine Bilal. Kuma asali bawan Aisha ne, Allah ya ƙara mata yarda. To sannan mahaifiyar Alƙama ɗin ita ma baiwar Aisha ce. So da mahaifin Alƙama da mahaifiyar Alƙama dukansu bayan Aisha ne, Allah ya ƙara musu yarda.
Amma ta yanta su gaba ɗaya. Sai dai wannan hadisin ya karɓo ne an ummihi, daga mahaifiyarsa. To, sunanta ana ce mata Murjanatu, Murjanatu maula Aisha Ummul mu'minin, baiwar Aisha matar manzon Allah. Da mahaifinsa da mahaifiyarsa dukansu bayin Aisha ne. Mahaifin nasa shine Bilal, mahaifiyarsa ita ce Murjana. So game da mahaifinsa babu shakka sananne ne, Al'imamu Malik ya ruwaito hadisi daga wurin shi, amma mahaifiyarsa ita ce malaman hadisi suke jayayya game da ita. Domin haka idan aka samu hadisi ta hanyar mahaifiyar shi, sai ya zama hadisin yana da rauni, kasancewar mahaifiyarsa ɗin bata shahara ba. Kasan ka'ida ce ta hadisi, kafin a karɓi hadisi sai an san wanda ya ruwaito shi. To wannan hadisin ya biyo ta hanyar mahaifiyar shi, kaga kenan automatically ka gane hadisin yana da rauni. Li jahalati ummi Alqama, ita ce Murjana. Da hadisin ya biyo ta hanyar mahaifinsa, da hadisin ya zamanto karɓaɓɓe. An Aisha ya ce an ummihi, mahaifiyarsa, mahaifiyar Alkama ita ce Murjana, ita ce ta ba da labari game da Aisha, annaha kanat tu'ta bisibyan idha wulidu. Idan aka haifi yara, idan an haifi yara sai a ɗauko su a kawo su wajen Aisha, fatad'u lahum bil baraka. Aisha sai ta yi ma waɗannan yara addu'a, Allah ya musu albarka. Kaga wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mai kyau, saboda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sahabbai suka haifi yara, musamman al'ansar, sukan ɗauko yaran nan su kawo su ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai musu addu'a, ya musu suna a wasu lokuta. Waɗannan yara suna yin albarka saboda addu'ar manzon Allah. Saboda haka ita ma Aisha bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kawo mata yara idan an haife su jarirai, fatad'u lahum bil baraka, sai ta musu addu'a, Allah ya musu albarka. To fa utiyat bi sabiyin, wata rana sai aka zo mata da wani yaro. Fa zahabat taba'u wisadatahu, saboda haka sai ta za ta cire matashin kai, matashin kan jinjirin, saboda akan kawo shi ne a shimfiɗa, akwai matashin kai ɗan ƙarami wanda aka yi ma jinjiri. To za ta ajiye matashin kan saboda ta ɗaga shi ta yi masa addu'a. Fa'iza tahta ra'sihi Musa, sai ga wuka a ƙasar jinjirin, daidai ƙasan kan jinjiri, wuka, sai ga wuka nan a ƙasan kan jinjiri. Wato sun sa wuka sannan suka ɗora matashi a kai. Fasa'alathum anil Musa, ita Aisha ta tambaye su, to wannan wuka kuma fa me sababin shi? Kai ka sani hatta cikin al'adun ƙasan nan zaka ga akwai mutane da yawa waɗanda suke ire-iren waɗannan abubuwa, ko dai a ɗauki wuri a rataya ma jinjiri saboda maganin za a ce mayu. To shi dai al-Imam Bukhari ya yi babi akan aljanu gaba ɗaya, saboda tsoron cutar aljani, a rataya ma yaro tagulla a wuyarsa ko a sa masa azurfa, ko kaga an rataya a sa masa warwaro ko a kafa. To kaga wannan abin ya daɗe. Me yasa ya daɗe? Saboda shi ma shaidan ba na yau ba ne, da daɗe ne. Kaga tun zamanin Aisha yana faruwa. Shine Aisha ta ce, to wannan wuka fa? Faƙalu, sai suka ce, naj'aluha min aljinni, muna saka wuka a ƙasan matashin yaro saboda kariya game da aljani. Fa akhadhat Musa, sai ta ɗauki wukan, faramat biha, sai ta yi jifa da wukar, ta yi jifa da shi. Wa nahathum anha, kuma ta hana su aikata wannan abin.
Wa qalat, ta ce, inna Rasulallah, shi manzon Allah, kana ya karahu tiyarata, ya kasance yana kyamar camfi, wa yubghiduha, kuma annabi yana wato yana fusata game da abin da ya shafi camfi. Shine sai ita Murjanatu ta ce wa kanat Aisha tanha anha, Aisha ta kasance tana yin hani game da haka. Kuma rashin tunani ne, saboda lokacin da jinjiri yake cikin mahaifiya, ya ba shi kariya? Wanda a wannan lokacin ma ya fi buƙatar kariya, amma Allah ya tsare shi sai da ya fito duniya kake ganin akwai dabarar da za ka yi ka kare shi. So wannan hadisin ya nuna mana cewa shi camfi kowane iri haramun ne, matuƙar wannan camfin ba nau'in alfa'alu da muka yi magana a kai ba ne. Don haka yasa ya kawo babi na 411, ya ce babul fa'ali, babul fa'ali, babi game da camfi mai kyau, wanda duk an yi bayani game da waɗannan hadisai a baya, amma yana kawo su saboda ƙarfafa bayanin da ya riga ya gabata. To duk abin da ya shafi camfi, ko da ga ɗan adam ko aljani, duk wannan abin ba shi da kyau. Wato ya kamata musulmi ya yi hattara. Da abin da al Bukhari yake ƙoƙarin karantar da mu shine zukatanmu su yi kama da zukatan sahabban manzon Allah. Haka ake so gare ka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ya yarda da sahabban manzon Allah, amma game da mu sai ce walladina taba'uhum bi ihsani. Kafin mu samu yardan Allah sai mun bi sahabban manzon Allah, kuma biyayyar wani iri? Biyayyar mai kyau, ba wanda muka ga dama ba, biyayya mai kyau. Aikinka ya dace da nasu, zuciyarka ta dace da nasu. Wajibi ne mu kiyaye. So duk abin da zai iya sa mutum ya tashi a lahira ba shi da lada, don ba ƙaramin musiba ba ce. Kai kana ganin kayan rayuwarka a matsayin musulmi, amma an tashi a lahira aikinka ya lalace. Kuma abu ne kaɗan wanda mutum zai aikata ya ɓata masa aiki. So mu muna gani kamar ba laifi ba ne, muna ganin ba laifi ba ne. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah, wa huwa inda Allah azim. Mu muna ganin mai sauƙi ne, alhali a wajen Allah babba ne. To wannan ayar kurum ta isa ta samu yi tunani. Sau da yawa za ka ringa tunanin ba komi, bai ba damuwa, alhali shi a wajen Allah babba ne. To ire-iren waɗannan abubuwa suke sa mutum ya ɓata aikinsa bai ma sani ba, saboda abin da mutum ya raina. Allah shi kare mu. حدثنا مسلم بن إبراهيم الأزدي قال حدثنا هشام بن أبي عبد الله سنبر البصري، هشام بن عبد الله سنبر البصري قال هكذا: حدثنا قتادة بن دعامة البصري عن أنس، ya karbo hadisin daga Anas bin Malik, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya karbo hadisin nan daga manzon Allah. La adwa, babu yaduwar cuta, in ji manzon Allah. La adwa, babu yaduwar cuta, wala tiyarata, kuma babu camfi. Sai manzon Allah ya ce wa yu'jibuni al-fa'alu as-salihu, amma camfi mai kyau, wato na ƙwarai, yana ban sha'awa. Sai annabi ya fassara camfi mai kyau din da cewa alkalimatul hasana, kyakkyawar kalma. Mun yi magana a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adawa wa la tiyarata wa yu'jibuni al-fa'lu. Wannan hadisin ya zo cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 786. Wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin Anas muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babul fa'ali, kamar yadda al-Imam Bukhari ya babi a nan babul fa'ali, haka ma a Jami'u Sahih.
Babul fa'ali. Shine hadisi na 5424. Ya kawo hadisin bin nafsil lafzi, yanda lafazin ya zo a nan haka ya zo a Sahih Bukhari. Kuma al-Imam Muslim ya rawaito hadisin, yana babu tiyara wal fa'ali wa ma yakunu min ash-shu'umi, hadisi na 2224 an Anas. Ta inda ya dan samu bambanci shine ta hadisin al-Imam Muslim, amma hadisin al-Imam Bukhari yanda ya zo a nan haka ya zo al-Jami'u Sahih. Sahihu Muslim, annabi ya ce la adwa, babu yaduwar cuta, wala tiyarata, kuma babu camfi, wa yu'jibuni al-fa'lu, wa yu'jibuni al-fa'lu, bai ce as-salihu ba. Shine bambancin riwaya ta al-Imam Muslim da kuma al-Imam Bukhari. Annabi ya ce wato kyakkyawar camfi mai kyau yana ban sha'awa. To sai ya fassara camfi mai kyau da cewa alkalimatul hasana ita ce kyakkyawar kalma. Manzo Allah ya ce alkalimatu tayyiba, wanda wannan bai zo a Sahihul Bukhari ba. Alkalimatul hasana, alkalimatu tayyiba. To kaga an samu ƙari. Duk bayani da ya gabata a baya akan camfi mai kyau, camfi mara kyau, amma a wannan hadisin fa sai al-Imam Bukhari ya kawo ƙari ta hadisin Anas. Ƙarin da aka samu shine la adwa, babu yaduwar cuta, sai manzon Allah ya haɗa ta da camfi. Hakika wannan matsala ce mai buƙatar bayani mai tsawo, kuma malamai sun yi rubutun littafai ma akai, sun rubuta littafai akai, saboda da jin kalmar kai ma ka san akwai buƙatar sharhi mai yawa. Manzon Allah ce babu yaduwar cuta, kuma wannan hadisin muttafaqun alai. So kar ma ka ɗauka wai tana yiwa irin hadisan nan ne da aka ɗan ya abin nan roro su daga marasa kyau. La, hadisi ne ingantacce daga manzon Allah. Manzon Allah ya ce babu yaduwar cuta. Akwai abubuwa guda huɗu, su ma a taƙaice ne za mu yi magana a kai ta yadda dai za a fahimci hadisin manzon Allah. Abu na farko, ba Anas kaɗai ya ruwaito hadisin nan ba har yanzu. Baya ga cewar hadisin Anas ingantacce ne, ba yanda za ka yi ka kawar da shi, ba zai yiwu ba. Yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim. Sannan mutanen da suka rubuta hadisin nan sun kai mutum 12. To kaga baya ga riwayarsa ta inganta, sannan akwai hadisai da aka samu na la'adwa jama'atu min sahaba. Sahabban manzon Allah suna da yawa. Na ɗaya, a na biyu kai, shine Abu Huraira. Kaga wannan hadisin Anas ne ai, hadisin Al'adabul Mufrad, hadisin Anas bin Malik. To akwai hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma haka ya jera su: la adwa wa la tiyarata, babu yaduwar cuta kuma babu camfi. To sai ya kara da wala hamata wala safara. Amma ba za mu yi magana kai ba saboda hadisan su ma suna tafi a gaba. Wato al Bukhari ya jera su kamar yadda suka zo daga bakin manzon Allah. Saboda haka sai ya jera su a cikin Al'adabul Mufrad, ya fara da camfi mai kyau, ya kawo camfi mara kyau, sai ya kawo yaduwar cuta. Bayan yaduwar cuta zai kawo wasu suna nan tahe, duk suna tare da camfi, dukkansu suna tare da camfi. Hadisin Abu Huraira shi ma muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu la hamata wala safar, hadisi na 5757. Yana Sahihu Muslim, babu tiyarati wal fa'li wa ma yakunu fihi min ash-shu'umi. A Sahihu Muslim, hadisi na 2223, Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa wala tiyarata, sai ya ce wa uhibbul fa'ala salih, wa uhibbul fa'ala saliha. Wanda sai dan bambanta da riwaya ta al-Imam Bukhari, amma duk ɗaya ne. Farkon annabi ya ce la adwa, babu yaduwar cuta, wala tiyarata, babu camfi. Sai annabi ya ce wa uhibbul fa'ala saliha, din ina son wato camfi, kyakkyawar camfi shine wanda ya inganta, ya dace da kalma mai kyau. To kaga hadisin Abu Huraira shi ma muttafaqun alai.
To sannan akwai hadisin Jabir, mutum na uku kenan. Ga Anas, ga Abu Huraira, ga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa, babu yaduwar cuta, wala tiyarata, babu camfi, sai ya ce wala gula. To asali Larabawa suna da fahimta irin ta Hausawa da sauran mutane haka. Misali, a Hausa za ka samu sunaye na aljanu daban-daban. Akwai gwaigwai ko akwai fatalwa. To Larabawa suna da wannan tun kafin zuwan manzon Allah. Suna kiran gwaigwai shine algul. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu la adwa wala tiyara, hadisin Jabir bin Abdullah. A hadisin Jabir annabi ya ce babu yaduwar cuta, babu camfi, babu gwaigwai, wato shine fatalwa. In ka dubi sharhin al-Imam Nawawi, sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 14, shafin 350, ya ce kala jumhurul ulama, akasarin malaman sunna sun ce kanatil arabu taz'umu annal gilana fil fatawa falawati. Akasarin malaman sunna sun ce Larabawa suna da ra'ayi, suna riyawa cewar aljanu sukan fito a fili ko dai cikin dare, ko kuma in mutum yana tafiya a dokan daji akwai sarari a gabansa, sai aljani ya fito ya ta rikitar da shi don ya batar da shi, don ya halaka shi. To kaga wannan ya kama da abin da Bahaushe yake ɗauka da fatalwa, fatalwa ta bayyana da sauransu, wanda ya shafi aljanu. To akasarin malamai sun tabbatar da wannan. Wahiya jinsun min shayatin, babu shakka fatalwa wani jinsi ne na shaidanu, ba wai mutum ne ya mutu ya tashi ba kamar yadda wasu ke ɗauka. Wato aljanu suna da jinsi daban-daban kamar mutane. A galibin malaman suna sun yadda da wannan. Wata tagawwalu tagawulan ay tatalawwan fatudilluhum an tariq. Saboda haka idan mutum yana tafiya cikin dare, irin waɗannan aljanu suna bayyana sai su batar da shi, fatuhlikuhum, har mutum ya kai ga halaka. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, fa abtala an-nabiyyu zaka, sai manzon Allah ya ce babu wani fatalwa ko gwaigwai. To sai manzon Allah ya hada duka kashi uku. Annabi ya ce la adwa wala tiyarata wala gula. To amma al-Imam an-Nawawi ce ma'ana la gula la tastati'u an tudilla ahadan. Ba wai annabi yana cewa babu waɗannan aljanun ba ne. Annabi yana cewa babu wani aljani mai iya batar da kai in kana tafiya. So kamar abin da annabi ke ce mana, ka yi tafiyar ka cikin dare, ka yi tafiyar ka da rana, wannan ba mushkila ba ne. Babu wani aljani da zai batar da kai. Wannan tunanin da Larabawa suke yi tunani ne wanda bai dace da aƙida ba. Abinda annabi yake tabbatarwa kenan. To shine al-Imam Nawawi ya ce aljanun suna nan ba shakka, amma batar wanda aljanun suke shine wanda manzon Allah ya ce babu shi. To kaga mun samu sahabbai nawa? Ga Anas, ga Abu Huraira, ga Jabir. To sai na uku shine Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda da mahaifin shi. Wato an samu wani mutum bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa Nawasu. Nawas ya zama yana da wani amininsa wanda suke da raƙuma, sun mallaki raƙuma a tare. Kanat inda iblun himun. Waɗannan raƙuma raƙuma ne masu cutar kishi, kishi na ruwa akwai cutarsa. Raƙuma suna samun wannan cuta. Irin waɗannan raƙuna su ake kira al'iblul himu, wanda Allah ya yi misali da su a cikin Alkur'ani. Ya yi misali da 'yan wuta, Allah ka saba mu ba ne. Yana cewa idan 'yan wuta suka buƙaci ruwa saboda kishi, za a ba su ruwa su sha, amma ruwan ma azaba ce. Wa yashrabuna shurbal himi, za su ringa shan ruwan, shan da za su yi ma ruwan irin na raƙuma masu cutar kishi.
Kaga kenan ba wai masu kishi ba, masu cutar kishi. Raƙumi mai cutar kishi shi ake kira alhimu. Da'un tasiru minhu atasha tashrabu fala turwa. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar na 4, shafin 376, ya ce wannan cutar wata cuta ce da take samun raƙuma. In ta samu raƙumi, to zai yi ta shan ruwa ba zai koshi ba har ya mutu. Sai dai a kora shi, a kore shi daga abin, amma in ba haka ba zai yi ta sha ba zai koshi ba har ya mutu. To saboda haka shi wannan mutumin Nawas da abokin hulɗarsa suna da raƙuma. Waɗannan raƙuman daga cikinsu akwai mai wannan cuta, sai suka ware shi. Saboda haka sai suka kai kasuwa akan za su sai da shi, za su sai da wannan raƙumi mai wannan cuta. To shi Nawas shi ne wanda ya san Abdullahi bin Umar. Abokin hulɗansa bai san Abdullahi bin Umar ba. Sun kai raƙumi sayarwa. Fa zahaba Ibnu Umar fashtara tilkal ibla min sharikin lahu. Saboda haka Abdullahi bin Umar ya tafi kasuwa ya tarar da waɗannan raƙuma. Abdullahi bin Umar sai ya sayi raƙumin, yana da wannan cutar amma shi ai bai sani ba. Faja'a ilaihi shariku, lokacin da Nawas ya dawo da yamma sai ya ce masa, bi'ina tilkal ibla, ai mun sai da waɗannan raƙuma, alhamdulillah mun sai da waɗannan raƙuma. Ya ce, mimman bi'ita hawa ka sayar ma? Sai ya ce, min shaikhin, wani tsoho ne kaza wa kaza, amma ga kamannin shi, don a bayan zamanin manzon Allah ne. Abdullahi bin Umar ya tsufa tukub, dama yana cikin sahabbai waɗanda sun daɗe ƙarshen rasuwa daga cikin sahabban manzon Allah. Da ya gaya masa kaji kaji siffan wannan tsoho, sai ce masa, waye haka zaka wallahi Ibnu Umara. Ya ce masa, kai conka, ka san ko wanda ka sayar ma da wannan raƙumi? Ya ce a ta shi ne Abdullahi bin Umar, sahabin manzon Allah. Wato shi ne za mu cuta kuma sai masa da raƙumi mai cutar kishi, kaga an cuci sahabi. Faja'ahu, ai bai ko zauna ba sai ya taho ya nemi Abdullahi bin Umar. Yana zuwa gida sai ya ce masa, inna shariki ba aka iblan himan, abokin hulɗa na ya sai da raƙuma kuma ka saya, ka zo ka sayi wannan, kuma shi waɗannan raƙumai irin waɗanda suke da wato cutar kishi ne. Walam ya arifa ka, kai haƙuri, abokin hulɗa na da ya sayar maka da raƙuman nan bai san ka ba, kai haƙuri. Kala sai ce, to dama bisa ka'ida ta cinikayya, idan ka cuci mutum ka lulluɓe abin nan rashin gaskiya, sai ka ɗau abin ka ai. Sai ce, fastakha, sai ka kora. Falan ma zahaba yastaqu, a lokacin da ya tafi zai kora, sai Abdullahi bin Umar ya ce masa, da'aha, ka ba su, ba su kawai. Abdullahi bin Umar sai ce, radina bi qada'i rasulillah, mun yarda da hukuncin manzon Allah. Abdullahi bin Umar ya ce, mun yarda da hukuncin manzon Allah. Sannan sai Abdullahi bin Umar ya ce, la adwa, babu yaduwar cuta. To wannan ya nuna cewa shi wannan ciwon cutar kishi, ya nuna cewa cutar kishi yana daga cikin cututtuka masu yaɗuwa. Shi yasa maza maza suka ware raƙuma da ke da wannan ciwo suka kai kasuwa su sayar, domin wannan ciwon zai harbi sauran raƙuma. Abinda al-Imam al-Khattabi ya faɗa kenan a sharhin wannan hadisi, ya ce, la a'rifu lil adwa huna ma'ana illa an yakuna huyamu da'un min sha'nihi anna man waqa'a bihi idza ra'a ma'al ibli hasala lahu misluhu. Wato bisa ka'ida a inda Larabawa suka sani, shi wannan ciwon, wato wannan cutar kishi din da take samun raƙuma, cuta ce da take yaɗuwa. Idan wannan cuta ta kama raƙumi guda, to idan ba a cire wannan raƙumi daga garken ba, to sauran haka raƙuman za su riƙa kamuwa da wannan cutar, don in ba haka ba zai kama sauran raƙumansu.
To Abdullahi bin Umar kuma da ya zo ya gaya masa, ya ce kaga wannan raƙumi da aka sayar ma, waɗannan raƙuma ga matsalarsu, abin da ya sa muka kai kasuwa za mu sayar kenan. Abdullahi bin Umar da ya ce ya kora raƙuma. Me yasa? Saboda ka'idar ciniki, idan ka lulluɓe rashin gaskiya, to wannan cinikin dole za a iya fasa shi, za a fasa. Mutum ne ka sayar masa da kaya, da ya tafi gida sai ya ga aibu. Kaga kenan akwai wani abu da ka ɓoye na rashin gaskiya, a dalilin wannan ana warware ciniki. To da farko Abdullahi bin Umar ya ce je ka da su. To sai Abdullahi bin Umar ya ga ga wani gurbi, ga wata gabar da zai tabbatar da hadisin manzon Allah, ga wata gaba da zai karantar da wata magana ta manzon Allah. Shine sai ya ce basu, ka bar raƙuma ɗin. Ya ce mun yarda da hukuncin manzon Allah. Manzon Allah ya ce babu yaɗuwar cuta. Kaga Abdullahi bin Umar ya yadda ya bar waɗannan raƙuma a cikin garkensa saboda ya gaskanta maganar manzon Allah, babu yaɗuwar cuta, haka manzon Allah ya faɗa. To wannan hadisin na Abdullahi bin Umar shi ma fa ya inganta, yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Buyu, babu shira'il iblil himi awil ajr, hadisi na 1992, na Kitabul Tibbi. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babin la adwa, shine hadisi na 5432. To sannan ma akwai riwayar da aka samu ta Abdullahi bin Umar da ta yi kama da hadisin Anas bin Malik, hadisin Abu Huraira, hadisin Jabir bin Abdullah, saboda duka sun zo da cewa la adwa wa la tiyara. Baya ga wancan, dan wancan hadisi ya zo da la adwa, amma a Sahihu Muslim ya zo da la adwa wa la tiyara, yana Kitabu Salam, hadisi na 116. Hakanan yana al-Musnadul Imami Ahmad, yana Musnadul Humaidi. Kaga kenan an samu wata riwayar da ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mutum na huɗu, hadisin al-Imam Zuhri, ya ce haddathani Sa'ib bin Yazid ibn ukhti Namir anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala. As-Sa'ib bin Yazid sahabi manzon Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa, babu yaduwar cuta, wala safara wala hamata. Hadisin yana Sahihu Muslim, shine hadisi na 2220, yana al-Musnadul Imam Ahmad, yana mujallar na 3, shafi na 449. Shi ma hadisin ingantacce ne. Waɗannan hadisai duk tsakanin Sahih Bukhari da Muslim. Wannan shine kaɗai hadisin da bai taho ta riwayar al-Imam Bukhari ba. Mutum na biyar, Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Abdullahi bin Abbas ya ruwaito hadisin la adwa wala safarat wala safara wala hamata. Manzon Allah ya ce babu yaduwar cuta. Ya kawo waɗannan, duk za mu karanta su a gaba insha Allah. Kuma hadisin yana Kitabu Sunna na Ibnu Abi Asim, hadisi na 280. Sai kuma Abdullahi bin Amrin, banda Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amri bin al-Asi, shi ma sahabi ne, shi ma ya kawo hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa wala tiyarata wala hamata wala hasada wal ainu haqqun. Nan ya jero abubuwa waɗanda an samu sabbi a ciki, kuma duk hadisan, waɗannan hadisai gaba ɗaya ingantattu ne. Hadisin Abdullahi bin Umar shi ma Amrin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, shi ma ya inganta, hadisi na 2867. Mutum na bakwai shine Sa'ad bin Abi Waqas. Sa'ad bin Abi Waqas kawun annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'id ibn Musayyab ya tambaye shi, Sa'id ibn Musayyab tabi'i ne, ya tambayi Sa'ad ibn Abi Waqas an tiyara, game da camfi. Me ka ji annabi ya faɗa game da camfi? Fantaharani, ina magana kawai sai daka min tsawa, in ji Sa'id ibn Musayyab, sahabin annabi, sai daka mar tsawa saboda haɗarin camfi. Shi me ka ji annabi ya faɗa game da camfi? Sai martsawa, wato ya nuna masa camfi babban abu ne. Allah ka tsare mu.
Man haddasaka? Waye baka labari? Fakaritu an uhaddisahu min man haddasa. Sai ya ce annabi ya ce la adwa wala tiyarata wala hama. Manzon Allah ya ce babu yaduwar cuta, babu camfi. Hadisin yana al-Musnad da kuma Sunan Abi Dawud, yana babun fi tiyara wa isnaduhu jayyidun aidan. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, shine mutum na takwas. Qama fina Rasulullah. To hadisin Abdullah bin Mas'ud ya ce wata rana manzon Allah ya miƙe sai ya ce la yu'udi shay'un shay'an, babu wata cuta da take yaɗuwa ga wata, babu wata halitta mai yada cuta ga wata halitta. Haka manzon Allah ya faɗa. So kaga in ma wancan fassara na al'adwa ya dan ma wahala, manzon Allah ya fassara shi da kansa a nan, la yu'udi shay'un shay'an, babu wani abu da ke iya yada cuta ga wani. Haka manzon Allah ya faɗa. To lokaci kaga sai da annabi ya miƙe tsaye ya faɗi wannan. Lokacin da manzon Allah ya faɗa, faƙala a arabiyyun, sai wani balaraban ƙauye ya ce ya Rasulallah, a'a, ka ce babu wani abu da ke iya yada cuta ga wani. Alba'irul jarib alhashafa bi zanabihi fatajrabul ibla kulluha. Gamu da garken raƙuma, za ka ga raƙumi in ya samu cutar ƙuraje nan take yake harbin garken gaba ɗayansu. Kaga kenan yana nuna ma annabi cewa manzon Allah da ya ce babu yaɗuwar cuta kamar akwai kuskure. Shi ne yake nuna mana misali, muna da garke, to ai manzon Allah ya yi kiwo, shi da ya kiwo ma ake biyansa, a biya shi ya kiwo. Saboda haka duk annabi ya sani, amma annabi ya ce babu wata halitta mai yada cuta ga wata halitta. Haka manzon Allah ya faɗa. Wannan balarabe ya tashi magana ya ce masa to ai ya Rasulullah, akan samu garke na raƙuma, idan raƙumi guda, alba'ir shine raƙumi guda ya samu wata cuta ta ƙuraje, to nan da nan sai ya harbi sauran raƙuma. Shine sai annabi ya mar tambaya, sai ya ce faman ajrabal awwala, wancan raƙumin na farko kuma wa ya yaɗa cutar gare shi? Ka ji tambayar manzon Allah. Wancan raƙumin yadda wannan ya harbi wannan, wannan ya harbi wannan, wannan ya harbi wannan, to na farkon wa ya harbe shi? Shine sai annabi ya ce la adwa, babu yaɗuwar cuta, wala safara. Sai manzon Allah ya ce khalaqallahu kulla nafsin, Allah shi ya halicci kowane rai, wa kataba hayataha, kuma lokacin da Allah ya halicci kowane rai ya rubuta rayuwar kowane rai, ya rubuta duk abin da zai faru ga ɗan adam, duk wata halitta, wa rizqaha, da arzikin wannan halittar, wa masa'ibaha, da musibun da za su samu wannan halitta. Allah ya riga ya rubuta. Hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a la adwa wala hamat wala safar, yana al-Musnad, kuma hadisin ya inganta. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2143. So kaga wannan hadisin ma kamar hadisin Abdullahi bin Umar, wanda Abdullahi bin Umar ya nuna musu cewar a bar masa ma waɗannan raƙuma. Kaga dai an cuce shi tunda an sai masa raƙumi mai aibu, raƙumi mai cutar kishi, amma Abdullahi bin Umar ya ce ku bar musu, mun yadda da hukuncin manzon Allah, in ji Abdullahi bin Umar. To ga kuma hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce annabi miƙewa ya yi huɗu ba, ya gaya musu cewa la yu'udi shay'un shay'a, babu wata halitta da ke harbin wata halitta da cuta. Manzon Allah ya ce babu ita. Shi ne wannan balarabe ya tashi ya yi korafi, sai manzon Allah ya mai tambaya ya ce to na farko wa ya harbe shi? Mutum na tara shine Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yarda. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Abu Umamah al-Bahili, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la adwa wala safara wala hamma wala yatimmu shahran, wa man khafara bi zimmatin lam yaruh ra'ihatal janna. Yana cikin kitabu Ibn Abi Asim, kitabu sunna, hadisi na 283. Mutum na 10 shine Abu Sa'idin al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la adwa wala tiyara. Hadisin yana tafiya cikin wannan littafin, za mu iso gare shi insha Allah. Shi ma yana daga cikin mushkiloli da aka samu, kamar matsala ta yaduwar cuta. Sannan mutum na 11, Umairu bin Sa'din. Umairu bin Sa'din yana cikin sahabbai waɗanda suka koma Filistin bayan rasuwar manzon Allah. Shi ma haka ya ce: sami'tu nabiyya yaqulu la adwa wa la tiyarata wa la hamma. Hadisin yana al-Mu'jam al-Kabir, hadisin 111. Mutum na 12, Abdurrahman bin Abi Umair al-Muzani, shi ma sahabi ne. Ya ce: hafiztu khamsun hafiztuhunna, abubuwa guda biyar na haddace su daga manzon Allah. Sai ya ƙirga, ya ce: la safara wala hamata wala adwa. Ya ce: wala yatimmu shahrani 60 yawman, wa man khafara zimmata Allah ta'ala lam yaruh rihal janna. Waɗannan hadisai da yawa za mu yi magana a kansu a gaba, saboda ba mu gama magana a kan camfi ba. Don haka za mu sake kawo waɗannan hadisai, shi yasa ban fassara ƙarshen wasu hadisan ba. Wannan shine abu na farko wanda babu shakka cewa Annabi ya ce babu yaɗuwar cuta. Wannan kar ma kai shakka a kai, kar ma kai shakka, babu shakka manzon Allah ya faɗa. Idan aka ce ma an samu sahabban manzon Allah har mutum 12, kuma hadisan nan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ashabu sunan duk sun ruwaito su, wajibi ne mutum ya gaskanta maganar manzon Allah. Abu na biyu shine me ma'anar al'adwa, kamar da muka ce yaduwar cuta. Wannan ita ce fasarar da zaka gani fasarar magabata kamar Ibn al-Asir, Abu Sa'adati al-Mubarak bin Muhammad, littafin an-Nihayatu fi Garib al-Hadis, a juz'i na 3, shafi na 192. Al'adwa ismun min al-i'da'i, saboda haka ma'anarsa yaduwar cuta, yaduwar ita ce ake nufi da al'adwa. Saboda haka akan ce a adahu da'u yu'dihi i'da'an, wato cuta ta yadu zuwa gare shi. Wa huwa an yusibahu mislu ma bi sahibi da'i. Yaduwar cuta ita ce cutar da ta samu wani mara lafiya ta same ka kai ma, ai kaga cutar ta yadu kenan. Haka ma zaka gani a littafin Fathul Majid, saboda duk abin da zai taba tauhidi, to gaskiya littafin Fathul Majid ya yi ƙoƙarin tattaro su. Littafin Fathul Majid, littafin Abdulrahman bin Hassan, jikan Muhammad bin Abdul Wahab, wanda ya rubuta Kitabu Tauhid, shi yamma Kitabu Tauhid sharhi mai suna Fathul Majid. In ka dubi shafin 350, shi ma haka ya tabbatar da wannan fassara. Idan Annabi ya ce la adwa, al'adwa ma'anarsa ismu min al'ida'i, wa huwa mujawazatul illa min sahibiha ila gairihi. Cuta ta ƙaura daga jikin mara lafiya ta kama wani, shine yaduwar cuta, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akai. Mai littafin Fathul Majid sai ya ce maganar manzon Allah a nan tana tsakanin abu biyu. Almanfiyu, menene Annabi ya ce babu shi, menene Annabi ya kawar? Wannan shine abin da ya kamata mu sani. Na farko, sarayatul illa, gudanar cutan daga wannan zuwa wannan, shine wanda manzon Allah ya hana. Na biyu, idafatuha ilal illa, ko kuwa cutar tana iya ƙaura daga wannan zuwa wannan.
Amma ba da kanta take ba. Saboda haka bai kamata a danganta yaduwar ga ita kanta cutar ba. Kaga abu biyu kenan. Sai ce wal awwalu huwa zahiru. Abu na farko abin da manzon Allah yake kawarwa gaba ɗaya shine ƙaurar cutan daga wannan zuwa wancan, babu shi. Shine yaduwar kanta ita ce manzon Allah yake kawar da ita, babu shi. Nafsu sarayatil illa. Wannan ya zo cikin Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim Jawziya shi ma haka ya faɗa, yana mujallar na 2, shafi na 312. Qad taqa'u tiyara la siyama al mutatayyirin. Wato abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa camfi da yaduwar cuta a wuri guda, mun yi magana a baya, abin da manzon Allah ya hukunta, camfi baya aukuwa, amma in ka yadda camfi na aukuwa, sai Allah ya baka da shi. Mun yi magana a baya. Shi yasa Annabi sai ya haɗa yaɗuwar cuta da camfi a wuri guda. Yaɗuwar cuta ba ta yiwuwa, amma tun da ka yadda wannan cutar tana yaɗuwa, sai Allah ya barka. Shine sai kaga cutar tana yaɗuwa. Me yasa Abdullahi bin Umar ya ce mun yarda da hukuncin manzon Allah, ku bar mai raƙuma na, kuma wallahi ba abin da ya samu raƙuman shi? Saboda ka yarda wannan cutar tana iya kama wani, sai Allah ya ce je ka. Amma abin da manzon Allah yake cewa, aikin waye? Aikin Allah ne, aikin Allah ne. Shi kadai Allah ke iya ɗaukan cuta ya sama wani. Saboda haka zaka ga mutanenmu na da, ai ana yin kwalara. Zaka ga an yi annobar kwalara, a rana guda ka ji mutane da yawa sun mutu, amma baya hana a wanke gawarsu a je a binne. Za a wanke, a je a binne, a dawo a ɗebi wasu gawan a je a binne. Waɗanda ke wanke gawan da ɗaukar gawan da zuwa ga binnewa, sai ka samu kuma cutar ba ta same su ba. A arewa kenan, kowa ya sani. Tama tun da muka ce wannan tana yaɗuwa da kanta, sai Allah ya ce to za ku gani, sai bar mu. Allah ya sa mu gani. Saboda haka ma'ana ta farko, in ji mai littafin Fathul Majid, ma'ana ta farko ya ce wal awwalu huwa zahir. Abinda manzon Allah ya musanta shine yaduwar cutan, babu ita. Ka yadda da wannan. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Saboda haka tunda ka yadda cuta na yaɗuwa, sai Allah ya barka da shi. So shi yasa ya zama babin yaduwar cuta da babin camfi a haɗe suke. Saboda in ka camfi abu, sai Allah ya ƙyale ka da shi. Tunda ka camfi abin, ka yadda abin shi zai maka, yana faruwa, sai Allah ya barka da shi. Amma wanda ya ƙi yadda da wannan, sai Allah ya bashi kariya. Domin haka in ka dubi hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wannan hadisin ya kawar da duk wata yiwuwar da wani malami zai yi ya canza wannan fassarar ta manzon Allah. Domin a hadisin Abdullahi bin Mas'ud da muka karanta, ya ce manzon Allah ya miƙe ya yi huɗu ba. Abinda ma Annabi ya faɗa, bai ce la'adwa ba, ya ce la yu'udi shay'un shay'an. Kaga duk yadda zaka fassara wannan, dole ka bashi a yadda Larabawa suka sani. La yu'udi shay'un shay'an, babu wani abun da ke iya yada cuta ga wani, in ji manzon Allah. Babu wani abu wanda zai iya yada cuta ga wani. Lokacin da Annabi ya faɗa abin, abin ya girgiza Larabawa. Shi yasa nan take wani Balarabe ya tashi ya ce ya Rasulullah, gashi muna gani raƙumi ya harbi wanda. Manzon Allah ya ce ai canfi ne, kun yadda, shi yasa Allah ya barku da shi. Amma asali aikin Allah ne, aikin Allah ne. Qala ha salasan, kuma lokacin da Annabi ya faɗa sai da ya maimaita sau uku: la yu'di shay'un shay'an, la yu'di shay'un shay'an. Sannan wannan Balarabe ya magana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya: faman ajrabal awwala? To shi kuma raƙumin farko wa ya harbe shi da cuta? Kaga zaka dawo dai ga Allah ko? To Allah nan shi ya masauran duka. Wato abin da Annabi ke karantar da mu, mu daina alaƙanta yaɗuwar cuta ga wata cuta, mu alaƙanta tabbatar yaɗuwar cuta ga aikin Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kaɗai ke wannan. Shi yasa Annabi ya ce man ajrabal awwala.
Kuma wannan labarin, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ya zo ta labarin Abu Huraira, ya zo ta labarin Abdullahi bin Abbas, ya zo ta labarin Anas bin Malik. Wannan riwayar da manzon Allah ke ba da misali da haka, shi yasa a ƙarshen hadisi manzon Allah ya ce kowane rai da ka gani Allah shi ya halicce kuma ya tsara ma wannan rai komi. Saboda haka za ka ɗauka ai an yi annoba, mutane sun mutu, lokacin su bai yi ba. Ina, duk wanda ka ga ya mutu lokacinsa ya yi. Tuntuni Allah ya rubuta wani ba zai ƙetare rana kaza ba. Saboda haka ba wanda zai mutu lokacinsa bai yi ba. Shi yasa a ƙarshen hadisin manzon Allah ya ce khalaqallahu kulla nafsin wa kataba hayataha wa masa'ibaha. A wata riwayar ya ce wa musibataha wa rizquha. Hadisin yana Sahihu Sunan da Tirmizi, hadisi na 2143. Ibn al-Asir, shekararsa 837 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama, ya ce wa zalika an yakuna ba'irun jarab, za a samu raƙumi wanda ya kamu da wata cuta. To wannan raƙumi da ya kamu da wannan cuta, masalan, fatuttaka mukhalatatahu bi iblin ukhra, tun a zamanin da kafin ma zuwa manzon Allah. Saboda haka idan aka samu raƙumi da ya kamu da wata cuta, sai a ware wannan raƙumi saboda kar ya harbi saura. Hizaran an ya ta'adda ma bihi min aljarabi ilaiha. Me yasa aka ware wannan raƙumi? Saboda kar ya harbi saura. Fa yusibuha, ya same su da irin ma asabahu, irin wato cutar da ta same su, shi ya zama ya harbe su da shi. Wa qad abtalahu al-islam. Saboda haka zuwan manzon Allah sai ya ce babu wannan. Li'annahum kanu yazunnuna anna al-marad bi nafsihi yata'adda. Wannan fa bayanin Ibn al-Asir, ya ce Larabawa kafin zuwan Annabi suna ra'ayin cewar shi ciwo da kansa yake ƙaura, wanda in ka dubi aƙidar mu a yau kusan haka ne. Muna tunanin cuta da kanta tana ƙaura. Wannan bayanin Ibn al-Asir. Sai ma fa'alamahumun nabiyyu, sai Annabi ya sanar da su annahu laysal amru kazalika, ba haka ba ne. Wa innama Allahu huwa allazi yumridu wa yunzilu da'a. Allah shi yake saukar da cuta, Allah shi yake saukar da rashin lafiya. Wannan yana daga cikin abubuwan da Allah ke yi saboda ya controlling population, saboda ya nuna wa mutane kurakuransu. Sai Allah ya turo annoba. Annoba tana zuwa ta fuskoki da yawa. Allah da kansa yake wannan, ba wani ke yi ba. Abinda Annabi ke karantar da mu, mu yadda Allah ke yi, mu daina danganta aikin Allah ga halittar Allah. Kaga kenan ya shafi tauhidi. To akwai hadisin Abu Huraira wanda shi ma ya rawaito, kamar da muka ce, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Abu Huraira, hadisin sahabbai Abdullahi bin Abbas, da duk sun rawaito wannan abin da ya faru. Kamar riwayar Abu Huraira muttafaqun alaiha, yana Sahihul Bukhari da Sahih Muslim. Ya ce faƙala a arabiyun, a hadisin Abu Huraira wanda ya nuna ba karo ɗaya ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa wala tiyarata wala safara wala hammata. Manzon Allah ya ce babu yaɗuwar cuta. Lokacin da ya gama faɗa, faƙala a arabiyun, sai wani balarabe ya ce ya Rasulallah, fama balul ibili, tunda ka ce babu yaɗuwar cuta, me yasa ake samun raƙumai takunu fi ramli ka annaha dhiba'u fa yaji'u al-ba'iru al-ajrab fa yadkhulu fiha fa yujribuha kullaha. Zaka samu mutum yana da garken raƙumai kyawawa masu kyan gani, da zaran an yi rashin sa'a wani raƙumi mara lafiya ya shigo cikin wannan garke, duk sai ya harbe su. Shine sai manzon Allah ya ce faman a'dal awwala, shi raƙumi na farkon kuma wa ya harbe shi? Hadisin yana Sahih Bukhari, babu la hamata, yana Sahihu Muslim, la adwa wala tiyara. Wato min aina sara fihi aljarab, wancan raƙumi shi ya harbi garken, to shi kuma raƙumin wa ya harbe shi? Kaga Annabi yana mai da mu ne Mu gane cewa babu mai yin wannan sai Allah. Idan kuwa Allah ne tabaraka wa ta'ala yake yi, to shi yafi dacewa a ji tsoronsa. Sannan akwai bayanin al'imam Abul Abbas Ahmad bin Umar al-Qurtubi, shekararsa 787 rabonsa da duniya, mai littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhisi kitabi Muslim, a juz'i na 5, shafi na 620, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce la adwa fi hadal hadis, wa in kanat nafiyan, manzon Allah yana korewa ne, amma fa ma'anaha an-nahyu. Manzon Allah da ya ce la adwa, babu yaduwar cuta, ba wai yana kore abun ba ne kawai, yana tabbatar maka ne an hana musulmi ya gaskanta yaduwar cuta, anil iltifati litilkal umur. Komai tsananin yaduwar cuta, ka bar zuciyarka ga Allah. Wannan shine abin da manzon Allah yake tabbatar mana. Wal i'tina'u biha li'annaha fi anfusiha laysat bi sahiha, wa inna ma hiya min awhami juhalil arabi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce jahilai a zamanin jahiliya, wato Larabawa kenan, suke da tunanin cuta tana iya yaɗuwa da kanta. Kanu ya'taqiduna anna al-marada idza dakhala fil asihahi amradahum wa a'dahum, wa kadhalika fil ibli. Fa nafa an-nabi sallallahu alaihi wasallam zalika, sai annabi ya kore, wa abtalahu, kuma annabi ya lalata wannan aqidar. Summa innahum lamma aradu ala nabi shubha, lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, sai wannan balarabe ya yi ƙoƙarin ya kawo shubha ga manzon Allah. Ce a to ya Rasulullahi, an ce babu yaɗuwar cuta, kuma ga abin da muke gani yana faruwa. Shine sai manzon Allah azaha shubhatahum bi kalimatin wahida, wa hiya qawluhu faman a'dal awwala. Manzon Allah ya kawar da shubhar da kalma ɗaya tak. Manzon Allah ya ce wa balaraban, wa ya harbi raƙumin farko? Kaga ba zai iya ba da amsa ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma haka a littafin Miftahu Daris Sa'ada, mujallal na 2, shafi na 234, ya kawo wannan misali, ya kawo wannan misali da kuma bayani da malamai suka yi game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Wato idan Annabi ya ce la adwa, yadullu ala anna al-murad an-nafyu wa ibtalu hadhihi al-umur allati kanat al-jahiliyya tu'aniha. Ya ce waɗannan abubuwan da mutanen jahiliya suke ta riko da su, kamar camfi, kamar tunanin cuta na yaɗuwa, shine wanda manzon Allah ya kawar da shi a cikin waɗannan hadisai. To sannan akwai hadisin Jabir. Wannan hadisin da Jabir bin Abdullah yana daga cikin dalilai waɗanda wasu malamai ke ƙarfafawa game da wannan, cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya taɓa kama, akhadha biyadi majzumin, ya taɓa kama hannun wani kuturu, fa adkhalahu ma'ahu fil qas'a, yasa hannunsa a cikin wato ainihin akushi, ya ce mu ci abinci tare. Sai manzon Allah ya ce kul, ka ci abinci, bismillah, da sunan Allah, siqatan billah wa tawakkulan alai, ka amince da Allah, ka dogara da Allah. Manzon Allah ya gaya mishi haka. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, Musannad Ibn Abi Shayba, al-Musnad al-Imam Abi Ya'la, Sahihu Ibn Hibban. Malamai sun kasu biyu, akwai waɗanda suka inganta shi kamar al-Imam Ibn Hibban, al-Imam al-Hakim, al-Imam az-Zahabi. Sannan Ibn Hajar shi kuma yana ganin hadisin yana da rauni a littafin Fathul Bari, mujallal na 10, shafi na 160. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, mujallal na 4, shafi na 153, shi ma yana ganin hadisin bai inganta ba. Hadisin yana Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 4200. To amma sai akwai malaman da suke aiki da wannan hadisi kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma yana cikin waɗanda suka inganta hadisin. So ka kaddara masana hadisi sun kasu biyu game da wannan labari cewa annabi ya ci abinci da kuturu, ga abin da ya gaya masa. Wato wannan sai ya ƙarfafa abin da yake cewa babu yaduwar cuta, abin da ake nema zuciyarka ta yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. To sannan akwai al-Imam Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, wannan fahimtarsa ce.
Yana kitabun Musannaf na Alhafiz Abdulrazzaq, yana Tabaqatul Kubra, littafin Ibn Sa'adin, mujallar na 4, shafin 117. Haka nan al-Imam Bagawi ya kawo a Sharhu Sunna, mujallar na 12, shafin 172. Al-Imam Nawawi ya tabbatar da haka. Sayyiduna Umar yana da fahimtar cewa babu wata cuta mai yaɗuwa. Yanda manzon Allah ya faɗa haka Sayyiduna Umar ya ɗauka. Al-Imam Nawawi a Sharhu Sahihi Muslim yana sharhin hadisi na 2231, ya ce wa qad zahaba Umaru radiyallahu anhu wa gairuhu min salafi. Baya ga Sayyidina Umar akwai wasu magabata waɗanda suke ganin ilal akli ma'ahu, ana iya zama a ci abinci da kuturu mai cutan kuturta, ba wanda ma ya warke ba. Wa ra'au anna al-amra bi ijtinabihi mansukhun. Akwai hadisi da aka samu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a nisanci kuturu. Suna ganin wannan hadisin shine farko, daga baya sai aka goge shi. Wasahihu alladhi qalahu al-aksarun, shine al-Imam an-Nawawi sai ya ce to amma in ka dubi mafi yawan malamai, su suna ganin duka hadisan nan kashi biyu suna aiki, ya ta'ayyana al-masiru ilai. Wato ta inda za mu kai ga matsala ta ƙarshe kenan, wanda shine nafi idafatiha ila illa, domin hadisin da manzon Allah ke cewa babu yaɗuwar cuta tana ɗaukan ma'ana biyu. Na ɗaya, yaɗuwar cutan gaba ɗaya babu ita. Wannan ita ce fahimta ta farko, wanda shine Sayyidina Umar yana da wannan, Aisha tana da wannan. Musamman in ka dubi yanda aka samu hadisai, Larabawa sun yi wa manzon Allah tambaya kuma Annabi ya tabbatar da wannan. Wato yana gwada babu yaduwar, ita kanta yaduwar babu. Fahimta ta farko kenan. Sai fahimta ta biyu, nafiyu idafatiha ila illa faqat. Da Annabi ya ce babu yaduwar cuta, wato ba wai Annabi yana nufin cutar ba ta yaɗuwa ba ne, tana iya yaɗuwa. Amma abin da ake so da kai, kar ka yadda da cewa cutar ke yaɗuwa. Zuciyarka ta yarda Allah ke yada wannan cuta. Zuciyarka ta yarda da wannan. Idan zuciyarka ta yarda da wannan, ka riƙe da ƙarfi, ba abin da zai same ka. To kaga fassara ta biyu kenan, wanda wannan ita ce fassarar da akasarin malaman sunna suke ɗauka. Me dalili? Saboda shi Abu Huraira ya ruwaito hadisin la'adwa, sannan kuma ya ruwaito wani hadisi na manzon Allah da yake cewa la yuridu mumridun ala musahhin. Manzon Allah ya ce kada a haɗa lafiyayyar dabba da mara lafiya. An samu wannan hadisi, Annabi ya ce kada a haɗa dabbobi marasa lafiya da kuma dabbobi lafiyayyu. To sai zama a nan mutum sai ya ɗauka kamar akwai tufka da warwara. Babu tufka da warwara. Amma shi kansa Abu Huraira da yake ya ruwaito hadisin babu yaɗuwar cuta, sai kuma ya ruwaito hadisin Annabi ya ce kada a haɗa dabbobi marasa lafiya da dabbobi masu lafiya. Abu Huraira daga baya sai daina kawo hadisin la'adwa, sai daina karantarwa la'adwa, babu yaɗuwar cuta. To akwai yaron Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf sahabin manzon Allah, yaronsa ana kiran shi Abu Salama. Sai ya samu Abu Huraira ya ce masa, inna sami'ina ka tuhaddisuhu bihi, mu mun ji kana cewa Annabi ya ce babu yaduwar cuta, yanzu kuma mun ji baka faɗa, sai dai wancan hadisin kana cewa Annabi ya ce kar a haɗa dabbobi marasa lafiya da masu lafiya. Fa aba an ya atarifa bihi. Abu Huraira sai ya yi shiru, ya ƙi yadda ya tabbatar da cewa ya ma ruwaito wannan hadisi. To ko da bai yadda ba, sahabbai 12 muka ruwaito sunayensu. Kaga dan shi ya yi inkarin riwayarsa, waɗancan riwayoyin suna nan tabbatattu. Amma me yasa Abu Huraira ya ƙi yadda da wancan hadisi wanda shi ma ya ruwaito shi? Dalili guda ne, saboda za a samu kuskuren fahimta, saboda mutum zai ɗauka akwai tufka da warwara a hadisin manzon Allah. Yaya Annabi zai ce babu yaɗuwar cuta a wani hadisi, sannan a wani hadisi kuma ya ce kar a haɗa dabbobi lafiyayyu da dabbobi marasa lafiya? Hadisin yana Sahihu Muslim, babu la adwa wala tiyara, shine hadisi na 2221, kuma hadisin ya inganta babu shakka, ina Sahih Bukhari.
Wato an samu waɗannan riwayoyi waɗanda suke kama da karo da juna, alhali ba karo suke da juna ba. Malamai sun tabbatar da fahimta kashi biyu ɗin kamar yadda muka ce, idafatun nafyi ila illati faqat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da la adwa wa la tiyara, babu yaduwar cuta, wanda ya zo ta hadisin Abu Huraira shi kansa, kuma har ma Abu Huraira ya ƙara da fir minal majzumi kama tafirru minal asadi, ka guji kuturu kamar yadda za ka guji zaki, yadda za ka guji zaki in ka gan shi, to haka mai cutan kuturta idan ka gan shi ka guje shi. Wannan hadisin al-Imam Bukhari ya kawo shi a rataye, yana babul juzam, akwai babi musamman wanda ya yi a aljami'u sahih akan kuturta, ya kawo hadisi na 5707. Hadisin ya zo mausulan a littafin al-Musnad na al-Imam Ahmad da kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, as-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. An samu riwayar Aisha wanda yana Sahihu Ibn Khuzaima, kitabu Tawakkul, ya zo a Fathul Bari. Aisha tana daga cikin waɗanda ke da ƙarfin aƙida cewa babu yaɗuwar cuta, saboda haka har ma takan ƙyale kuturu ya zauna a shimfiɗanta, ce zo ka zauna a nan mana, babu damuwa ai, saboda yarda da maganar manzon Allah. So kamar Sayyidina Umar, wanda kamar Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar mun karanta hadisin sa, yake cewa radina bi qada'i rasulillah, mun yarda da hukuncin manzon Allah. Wannan abu ne wanda yake tabbatacce, abu ne wanda yake tabbatacce. Saboda haka abin da malamai suke tabbatarwa shine al'adwa bi tab'iha, wato a ce cuta tana ƙaura daga wannan zuwa wancan yana faruwa. Me yasa aka ce yana faruwa? Cuta tana iya ƙaura, tana iya yaɗuwa daga wannan zuwa ga wannan. Me yasa aka ce tana yaɗuwa? Saboda shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da balaraban ya mai tambaya, muna da garke, amma idan aka samu raƙumi mai illa da ya shigo sai ya harbi saura. Sai manzon Allah ya ce to waye harbi na farko? Kaga ya yadda kenan, manzon Allah ya yadda an yi harbin, amma abin da yake cewa na farkon waye harbe shi. Saboda haka babu shakka cuta takan yi ƙaura daga wannan zuwa ga wannan. Me yasa take yi? Zalika bi qadarillah. Wannan gabar ita ce muka manta. Shin cutar tana ƙaura da kanta ne ko da ikon Allah? Wannan gabar ita ce muka manta, kuma ita ce manzon Allah ya ta ƙoƙari ya tabbatar a lokacin da ya tabbatar da ya samu Larabawa suna da wannan aƙida. Ka dubi Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 14, shafin 377, ya ce walam yanfi husular darari inda zalika. Manzon Allah bai ce cutar ba ta ƙauran haƙiƙa, ƙaura na haƙiƙa ba haka ba ne. Abinda annabi yake tabbatar mana, zalika bi qadarillahi ta'ala wa fi'lihi, ƙuduran Allah ne da kuma ikonsa da aikinsa. Fa hadha alladhi zakarnahu, wannan abin da muka faɗa shine wanda ke haɗa waɗannan hadisai kashi biyu, tasihil hadisai wal jam'i bainahuma. Saboda haka yasa kaga a zamanin sahabbai annoba bata hana su komi ba, saboda zukatunsu suna ga Allah, sun yadda ƙaddara ta Allah ce, cuta ba ta iya yin wani abu saɓanin abin da Allah ya rubuta mata. To wannan yasa ba abin da ya tsaya. Amma kaga yanzu har aikin hajji an dakatar ko? Saboda ana tsoron annoba. Shin annobar ita ke aiki da kanta ko Allah ke sa ta? Kaga sai muka koma tsoron annobar ba Allah ba. Domin in ba tsoron annoba ba, ba za a daina rukuni na musulunci saboda ana gudun mutuwa ba. Ai mutuwar musulmi rahama ce, bare musulmi ya mutu ana aikin ibada. Sai ya zama mutuwar ce ba mu so, don haka aikin ibadar ko da a cikinta ne ma ba mai damu mutu ba, ba ma so mu mutu. Don haka a'a, ba za a yi sallah ba, ko ka daina sallah saboda za a mutu. To ai yana da kyau ka mutu kana sallah. Kuma abin da za mu gane cewar akwai kuskure shine mun koma tsoron halittar Allah ba Allah ba. An koma tunanin akwai wata annoba da ta gagari duniya, ba mamaki har Allah shi ma. Saboda haka mun yadda a daina ibada.
Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa da shi zuwansa ya tarar da kafirai suna kan wannan ɗabi'a tasu. Saboda haka ba wai yaɗuwar cutan ita kaɗai annabi ya hana ba, la, manzon Allah ya hana shine ƙudurta tasirinta maimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan ya zo cikin bayanai da malaman sunna suka yi, yana cikin Fathul Bari, mujallar na 10, shafi na 158. Kuma Ibn Hajar ya yi ƙoƙarin sharhi, don babu malamin hadisi da ya ƙoƙarin haɗa waɗannan hadisai kashi biyu kamar Ibn Hajar. Za ka gani a Fathul Bari, mujallar na 10, shafi na 158, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka guji kuturu yanda kake gudun zaki. Kaga kamar yana nuna ka nisanci sababi wanda zai iya kai ga naƙasar tauhidinka. Sannan ga hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hana a haɗa dabbobi waɗanda suke lafiyayyu da marasa lafiya. Su kaga kamar wannan yana nuna isolation na waɗanda suka kamu da ciwo ba laifi ba ne. Kuma duk waɗannan suna tabbatar da haƙiƙa ne aukuwar cutar, illa dai abin da shi manzon Allah yake ƙarfafa mana zukatanmu su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ma hadisin Jabir bin Abdullah wanda ya zo cikin Sahihu Muslim, babu ijtinabil majzumi wa nahwihi, hadisi na 2231. Lokacin da mutane suke ta zuwa Madina ana zuwa mubaya'a ga manzon Allah, Jabir ya ce, kana fi wafdi Saqifin rajulun majzumun. A tawagar mutanen da suka zo daga Ta'if akwai wani kuturu. Fa arsala ilaihi nabi, lokacin da suka zo Madina, saboda ai mubaya'a ana hannu da manzon Allah, to sai annabi ya aika masa, ya ce masa, irji, kana iya komawa garinku, faqad baya'ana, kamar riga mun maka mubaya'a, ba sai ka iso ba. To kaga wannan ma ya tabbatar annabi ya yadda kenan, wato ƙwayar cuta na iya ƙaura daga wannan zuwa ga wannan. Wancan abin da annabi ke cewa la adwa, la adwa, ashe yana kore mana tabbatar abin ne ba tare da izinin Allah ba. Saboda haka abin da ake so zuciyarka ta yarda da Allah, wato yana daga sharaɗi na tawakkali. Ya kamata mu karanta tawakkali yaya yake a sunnar Manzon Allah. Mutumin da ya tawakkali ga Allah to bai ba da gibi wata kafa zuciyarsa ga wata halittar Allah. Babu shakka akwai abubuwa masu cutarwa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake nuna mana asali babu abin da ke iya cutar da bawa in ba an dace da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. To wannan shine kaga ƙarƙashin babi na kaddara. Bin Baz rahimahullah akwai littafinsa Majmu'u Fatawa wa Maqalatin Mutanawwi'a, mujallal na 6, shafi na 21. An masa tambaya an tawfiq, waɗannan hadisai kashi biyu ya za mu yi mu haɗa su waje ɗaya? Annabi ya ce la adwa, babu yaɗuwar cuta. Na biyu annabi ya ce firra min al-majzum kama tafirru min al-asad, ka guji mai cutan kuturta kamar yadda kake gudun zaki. Ya za mu yi mu haɗa hadisan nan kashi biyu? Wancan kan mataki na kariya ba hana ka ba min wuqu'i sharri, game da aukuwan wani sharri, wa zalika bil bu'di an man usiba bi maradin yakhsha intikaluhu. Wannan ya zo cikin bayanin masana daban-daban. Abinda na faɗa ɗin nan, inda za ka samu littafin al-Imam al-Baihaqi a Sunan Kubra, mujalla na 7, shafi na 216 za ka gani. Haka nan littafin Ibn Salahi, littafin Ulumul Hadis, shafi na 415. Haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Miftahu Daris Sa'ada da kuma littafinsa Zadul Ma'ad, mujalla na 4, shafi na 148. Haka nan littafin Ibn Muflih, Al'adabu Shar'iyya, mujalla na 3, shafi na 363. Kafin su ma akwai babban malami cikin malaman farko, shine Ibn Qutayba, a littafinsa Mukhtalaful Hadis, shafin 102. Saboda haka yasa kaga malamai ba su yadda su haramta aure tsakanin wanda ke da wani ciwo da wanda bai da wani ciwo ba. La, aure na nan halal. Me dalili? Saboda waɗannan hadisai da manzon Allah ya faɗa.
Shin idan mutum yana da cutar kanjamau zai iya aure, ya auri wanda ba shi da wannan cuta, ko ba zai yiwu ba? Ka duba fatawar Lajna, mujalla na 15, 19, shafi na 15. Halal ne, lallai ku yi aure, saboda zuciyarka na ga Allah ba ciwon ba. Sannan idan mutum kuma ya ga shi ba zai iya ba, dole sai an yi gwaji kafin auren fa, to shi ma ba laifi. Jawazul ifsa yana Fiqhun Nawazil, mujallal na 3, shafin 346. To malamai ba su yadda su tabbatar da wata doka wanda za ta kawar da hukuncin manzon Allah ba. Wajibi ne mu sani abin da annabi yake tabbatar mana shine babu abin da ke aukuwa duniyan nan sai da izinin Allah. Wannan shine abin da manzon Allah yake karantar da mu game da matsala ta annoba. Wannan shine babban abu, ka yadda babu abin da zai same ka sai wanda Allah ya rubuta, kuma babu wata cuta da za ta yi tasiri sai da izinin Allah. Allah ya ƙarfafa mu zukatanmu akan tauhidi. Allah ya gafarta mana kuskure, ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa mu komar mu ta zama aljanna. Wato akwai mutumin da yake gina masallacinmu na Area 11. Shi wannan bawan Allah, Allah Maɗaukaki ya masa jagora, Allah ya taimake shi. To gaskiya ya samu rashin lafiya, yana buƙatar addu'a. Allah Maɗaukaki ya ba shi lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙarfafa masa akan ayyuka na alkhairi wanda ya himma a kansu. Allah ya ba shi daman ƙarasawa, kuma Allah ya ba shi lada cikin abin da ya niyyar aikatawa. Haka nan duk wani musulmi mai ƙoƙarin taimakon addini, Allah ya mai jagora. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.